بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 57, inda za mu tashi a sabon babin da malai mata ke da babul qira'ati fi sala, babin da za yi bayani akan alqira'a, yin karatu, fi salati, a cikin sallah. Alqira'atu fi sala, yin karatu a cikin sallah. Abinda mala yake nuhi da wannan babi shine yin tilawar Alqur'ani mai girma a cikin sallah, wanda karatun Alkur'ani a cikin sallah ya kasu ne gida biyu. Akwai karatun da yake wajibi ne, farilla ne, rukuni ne, kamar karatun Fatiha. Akwai karatu wanda yake sunna ce, ba wajibi ba, kamar ɗora sura bayan karatun Fatiha. To wannan babi da malam zai kawo zai tattauna mana waɗannan matsaloli na karatun da ake yi a cikin sallah, menene ya kamata mutum ya karanta, da kuma nau'ukan karatu waɗanda suke ba wajibi ba, kamar karanta sura ko wani abin da ya sawaka da ba sura ba daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Malici an Ubadata ibn Samiti radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. An karɓo daga Ubada ibn Samit radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata a gare shi, qala, Annabi yana cewa: la salata, babu sallah, liman lam yaqra, ga duk wanda bai karanta, bi fatihatil kitab, da fatihatul kitab. Ma'ana babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba, duk wanda bai karanta alhamdu ba, babu sallah ga wannan mutumin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka cikin wannan hadisi. Wannan hadisi Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Azan, babu wujubil qira'ati lil imami wal ma'mumi fi salawati kulliha fi al-hadari was safar wama yujharu fiha wama yukhafat. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babin da malamai suka yi mataki da babu wujubil qira'ati, babu wujubi qira'ati al-Fatiha fi kulli rak'atin, wa annahu idha lam yuhsin al-Fatiha ولا أمكنه تعلمها قرأ ما تيسر من غيرها.
Rawin wannan hadithin shine Ubada ibn Samit Abul Walid, Ubada ibn Samit al-Khazraji al-Ansari, yana daga cikin kabilar al-Khazraj kuma yana daga cikin al-Ansar. Ya halarci bai'atul Aqaba tare da waɗannan mutane guda 70 daga cikin al-Ansar wanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a ta al-Aqaba. Yana ɗaya daga cikin annuqaba guda 12 ɗin nan. Ya halarci yaƙin Badar da sauran yaƙunan da aka yi bayan yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma da dama daga cikin sahabbai sun yi riwaya daga Ubada radiyallahu an, kamar yadda shi ma kamar yadda ya yi riwaya daga waɗansu daga cikin jam'i daga cikin sahabbai. Sannan waɗansu daga cikin tabi'ai yana da ɗalibai daga cikinsu wanda suka yi riwaya daga gare shi. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim da ashabu sunan, ma'ana as-sittatu gaba ɗaya, sun rawaito hadithan Ubada ibn Samit a cikin littattafansu. Ubada yana ɗaya daga cikin mutanen da Umar bin Al-Khattab ya huskantar da shi zuwa garin Sham. Ya je yana mai zamantowa alkali a garin Sham, yana mai karantar da mutane. Sannan bayan haka ya koma a Falastinu da zama, a can ya rasu radiyallahu an. Ya kasance mai umarni da alkhairi, yana mai hana sharri. Mutum ne wanda yake ya shahara daga cikin sahabbai da kuwatu addini, yana da ƙarhin riko da addini da kuma taimakon addini. Wannan siffa ce, ɗabi'a ce sananniya ga Ubada radiyallahu anhu daga cikin sahabbai. Abinda wannan hadisi ya ƙumsa na fiƙihu, za a yi muna bayanin hukuncin karanta Fatiha ne a cikin sallah. Kahin bayani gadan-gadan dangance da abin da ya shahi karanta Fatiha a cikin sallah da nau'ukan mutane da suke karanta ita Fatihar a cikin sallah, na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata, babu sallah. Ya gabata a gare mu a baya ba su ɗaya ba cewa annafiyu, korewa, yakan zo ne da matakai guda uku. Akwai nafiyul wujud, akwai nafiyul sihha, akwai nafiyul kamal. Nafiyul wujud, kore samuwar wani abu, kamar mu ce la khaliqa illallah, babu wani mahalicci sai Allah. Kaga nan nafiyul wujud ne, mun kore samuwar wani mai halitta wanda ba Allah ba maɗaukakin sarki. Sannan akwai nafiyu alkamal, ma'anar abin da bai cika ba, bai kamala, babu kamala. Kamar manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku ma'ana bai kammala ba, baya cika sai in ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Akwai nafi sihha, inganci. Abin ya samu, gashi zatin shi ya samu, sai dai bai inganta ba. Wannan kyakkyawan misalin shi ya gabata a gare mu, hadithin almusi'u salatihi Khallad ibn Rafi az-Zuraqi, wannan lokacin da yayi sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli. To cikin waɗannan nafi guda uku, wannan hadithin a wani zango za mu aje shi? Nafiyu siha, ma'ana sallar mutum ba za ta inganta ba sai in ya karanta Fatiha. To in ko muka tabbatar da wannan, abin da yake karantar da mu shine karanta Fatiha a cikin sallah farilla ne. Duk wanda ya yi sallah bai karanta Fatiha ba, baya da sallah. To baya da sallah a wani ɓangare? A cikin kowace raka'a karanta ta zai zamanto wajibi, ko kuwa karanta ta so ɗaya yake zamantowa wajibi ɗin? Misali, idan muka ce karanta Fatiha so ɗaya a cikin sallah shine yake wajibi, ma'ana da mutum zai zo sallar la'asar, a raka'a ta farko sai karanta Fatiha, ya sabke wajibi kenan. A raka'a ta biyu da raka'a ta uku da raka'a ta huɗu ba wajibi ba ne ya karanta. Wannan idan mun ce so ɗaya karantawar take wajibi. To idan muka kalli zahirin wannan hadisin, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, kaga la salata ya ce babu sallah. Wannan hadisin baya nuna Cewa duk wata raka'a sai an karanta Fatiha, amma dai yana nuna karanta Fatiha cikin sallah wajibi ne. To akwai waɗansu hadisai wanda ba wannan ba, kamar hadisin Khallad, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa alaihi salam, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa waqra ko waf'al zalika fi salatika kulliha, bayan ya koya mai yayi karatu a cikin sallah. Sannan a cikin waɗansu hadisai Annabi ya bayyana cewa cikin kowace raka'a mutum zai karanta Fatiha. Da haka wannan sai ya zamanto waɗannan nassoshin da ke nuna ana karanta Fatiha ne cikin kowace raka'a suna goyon bayan maganar jamhurin malamai da suke cewa karanta Fatiha farilla ce a cikin kowace raka'a, saɓanin 'yan Hanafiya. Su a wajensu a raka'a ɗaya in ka karanta Fatiha to shikenan, sauran raka'o'in kawai ka sauke, tunda ka ce Annabi ya ce in ba a karanta Fatiha ba, kai kuma ka karanta su ɗaya, sauran kuma faqra'u ma tayassara min alquran. Wannan magana ta su mai rauni ce sosan gaske. To a nan kuma Annabi ya ce bi fatihatil kitab, mabudin Fatiha, mabudin alkitab, mabudin alqur'ani. Idan ka zo ka buɗe Qur'ani, sura ta farko da za ka haɗu da ita, ita ce suratul Fatiha. Kaga a nan Annabi ya kira ta bi fatihatul kitab. A waɗansu hadisan kuma Annabi zai kira ta sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ya kira ta da Ummul kitab. Ummul kitab. Me Ummul kitab? Al-ummu shine al-aslu, asalin Qur'ani. Ma'ana duk wani bayani da Qur'ani yake yi, Fatiha ta kumshe shi gaba ɗaya. Ma'ana kamar uwar, ma'ana asalin Alqur'ani kenan. Da me yasa ake kiran al'ummu al'um? Akan kira uwa al'um li'annaha tahwi alwalada fi batniha, saboda ta kumshi yaro a cikin cikinta. Shi yasa jahannama ake kiranta fa ummuhu hawiya, li'annaha tahwi ashabaha, ma'ana takan kumshi wanda suka shige ta a cikinta. A waɗansu hadisan kuma sai ka ji Annabi ya kira ta as-sab'ul mathani, as-sab'u al-mathani, bakwai da ake maimaitawa. Ma'ana ita Fatiha tana da ayoyi ne guda bakwai wanda ana maimaita karatunsu a cikin kowace raka'a zaka karanta Fatiha. Sannan kuma a waɗansu hadisan ma sai ka ji Annabi ya kira ta da as-salatu, ya kira Fatiha da sallah. Qasamtu as-salata baini wa baina abdi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-hadithul qudusi, wannan Allah ya kira sallah, ya kira Fatiha da sunan sallah. To haka zaka ji malamai suna kiranta da sunaye daban-daban. Wani lokaci waɗansu malaman ma har su yi mubalaga, ya kai inda suna kiran siffofinta, suna kiranta da sunayenta. Da akwai bambanci tsakanin siffa da suna. Kakan iya cewa wane dogo ne, amma ba sunan shi ba ne dogo. Kakan iya cewa mai jiki ne, amma ba sunan shi ba ne mai jiki, siffar shi ce. To wannan mas'alar ɗaukar siffar Fatiha a kirata da suna, ko kuma ɗaukar siffar Ƙur'ani a kira shi da sunanai, yana ɗaya daga cikin kurakuran da waɗansu malaman ulumul Qur'an suka afka ma. Shi yasa idan ka zo kana karanta littafin tafsiri, wani sai ka ji ya kan Fatiha sunaye guda 10, wani ma ya kawo sama da haka. Ko kuma haka Alƙur'ani mai girma, za ka ji mutum ya zo ya ambata mai sunaye masu yawa, wanda idan ka tsaya ka lura ka natsu da kyau, za ga waɗannan siffofi ne, ba wai sunaye ba. Kamar yanzu wani ya ce su yana daga cikin sunayen Alƙur'ani, ya ce Al-Mubaraku. Me dalili? Sai cewa hadha kitabun mubarak anzalnahu, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati. Sai ya ce to al-mubarak sunan Qur'ani ne. A wannan siffa ce, ya siffa ce. Ala kulli hal, wannan dai wanda ya koma ma littafin ulumul Qur'an da littafin tafsiri zai ga, musamman littafin ulumul Qur'an, zai ga malamai suna tattauna irin waɗannan mas'alolin. To mutanen da suke karatun Fatiha a cikin sallah, lura da ɓangaren ita sallar, mutane ne guda biyu. Saboda salloli iri nawa ne? Salloli iri guda biyu ne. Ko dai sallah ta zamanto farilla, ko kuma sallah ta zamanto sunna. To dukkan salloli, da salloli na farilla da salloli na farilla da na sunna gaba ɗayansu, kowace daga ciki sai an karanta mata, za a karanta mata Fatiha.
Sannan su masu sallar, lura da halinsu, su kuma ba za su wuce ɗaya ba daga cikin halayya guda uku. Ko dai wanda yake sallah shi kadai, wannan karatun Fatiha wajibi ne a kan shi, farilla ne. Sallan nan bayyana karatu ake yi ko ɓoye karatu? Ko kuma wanda liman ne, karatun Fatiha a cikin dukkan raka'o'i farilla ne a kan shi. Sallan na ana bayyana karatu a ciki ko kuma ana ɓoye karatu? Mutum na uku shine mamu. Idan mutum yana mamu, karatun Fatiha a kan shi matsala ce wadda malamai sun ƙara ma juna ilimi a kanta. Akwai wanda suke gani in dai kana bayan liman ko, to shikenan, gaba ɗaya karatu liman ya ɗauke ma. Akwai wanda suke ganin cewa duk inda liman yake ɓoye karatu, wajibi ne kai karatu na Fatiha. Amma inda liman yake bayyana karatu, ko mu ce inda liman yake jin karatunka, inda kai kake jin karatun liman, to nan ba za ka yi karatu ba. Wannan ita ce magana ta uku. Magana ta biyu. Magana ta uku shine wanda suke cewa in dai kana mamu, yadda liman da wanda yake sallah shi kadai karatun Fatiha yake wajibi a kan shi, sallah wadda ake bayyana karatu ko wadda ake ɓoyewa, farilla ce ya karanta Fatiha, to haka kai ma da haka kana bayan liman, sallah ce ta farilla wadda ake bayyana karatu ko wadda ake ɓoye karatu, waɗansu daga cikin malamai suka ce wajibi ne sai ka karanta Fatiha. Waɗannan maganganu guda uku malamai sun tattauna su, kuma kowanne daga cikinsu ya kawo abin da yake yana dogaro a kai. Magana ta farko daga cikin maganganu, al'awwal, waɗansu suka ce la yaqra'ul ma'mumu fi sirriya wala fil jahriya. Mamu bai karanta Fatiha a cikin inda ake ɓoye karatu ko inda ake bayyana karatu. Wannan fatawar ko wannan magana, al'imamu Abu Hanifa da 'yan mazhabin shi su suka yi wannan fatawa. Suka ce in dai kana bayan liman ko, to shi kenan. Me hujja? Suka ce ga hadisi, man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda yake da liman, to karatun liman shine karatu ne. To wannan hadisi din dukkan hanyoyi da ya zo da su kaf, babu hanya ƙwaya ɗaya wadda in ka ɗauke ta bi mufradiha wanda zai kai labari. Duk hanyoyin da ya zo da su, in ka kalli kowace hanya ita kaɗai tana da rauni. To sai malaman hadisi suka yi saɓani, shin rauninsu ya kai matakin da ba su iya ɗaga juna su zamanto hasanun li ghairihi, ko kuma raunin mai tsanani ne wanda hadisin ba zai zamanto hasanun li ghairihi? Ma'ana hadisin yana iya zamanto a martaba ta hasanun li ghairihi ko ba zai kai ba. Wannan sai malaman hadisi suka saba ma junansu. Wayanda suke ganin raunin ya kai inda la yartaqi ila al-hasan li ghairihi, da ka ja musu hadisin sai su ce da'if, sai su tunkuɗe shi. Wanda suke ganin kuma ya inganta saboda ya kai matakin hasanun li ghairihi, kamar misali makurar malaman hadisi na wannan asri, al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani, bayan ya tattaro turuq din gaba ɗaya, ya ce dukkan su kowane bi mufradihi ba zai kai labari ba, amma duk wanda ya tsaya ya natsu da kyau zai ga cewa hadisin na ya kai matakin hasanun li ghairihi. To kaga irin wannan zai kawo hujja da hadisin cewa hadisin ya inganta, sai dai a lokaci ɗaya kuma zai saba ma Abu Hanifa duk da hadisin ya inganta, saboda kuma yanzu yana da waɗansu nassoshi wanda yake kawo hujja da su masu nuna in liman yana ɓoye karatu to za ka yi karatu. Muna fahimta da kyau? Tayyib. Sai hadisi na biyu wanda suka kawo hujja da shi, wanda hadisin Imran ne ibn Hussein, Wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi da al-Imam Nasa'i da al-Imam Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah azhar, sai ya ji wani mutum yana karatu bayan shi, yana karanta sabbih isma rabbikal a'la. Lokacin da aka yi da sallah, annabi ya ce ayyukum qara'a, daga cikin kwane ne ya karatu yanzu? Au ayyukum alqari, ko wane ne mai karatun nan da ke cikin ku? Faqala rajulun ana, wani ya ce ni ne ya rasulullah. Faqala, ya ce laqad zanantu anna ba'dakum khalajaniha, ce ni kam na yi zaton cewa cikin ku akwai wanda yake karatu wanda yana jayayya da ni. To kaga yanzu wannan hadisin babbar abin da zai nuna na hujja ba yana nuna ba a karatu bayan liman ba ne, amma abin da yake nuna a sallar azhar ne wannan ya karanta sabbi, kuma annabi ya ji shi, ai kuma azhar ba bayyana karatu, da haka bayyanawar nan ce annabi ya mishi inkari sallallahu alaihi wa sallam. Sannan hujjarsu ta uku suka ce Fatiha laysat wajiba aslan, wa hadha qawlun mardud. Muka ce wannan magana ce wadda ba ta da inganci. Magana ta biyu suka ce yaqra'u fi sirriyati dunal jahariyya, suka ce yakan yi karatu a inda, wannan magana laysa daqiqa cewa fi sirriyati dunal jahariyya. A'a, abin da yake kyau mutum ya ce shine, ko da ke waɗansu malamai haka suka ce kamar yadda shi wannan malamai yake ka, amma ibara mafi inganci shine ka ce inda ba a yin karatun liman sai mutum ya yi karatu, inda ake jin karatun liman sai mutum kai ya yi karatu. Wannan ita ce magana ta biyu. Me bambancin wannan magana da mu ce inda ake ɓoye karatu mutum ya yi karatu, inda ake bayyana karatu kada ya yi karatu? Me bambancin maganganun guda biyu a ganinka?
Tunda ana magana ne akan mamu.
Tayyib.
Akwai bambanci.
To.
Domin a sallar magariba misali, liman ya bayyana karatu. To in kana baya sosai ba ka ji, da haka za ka karatu.
Ka ji bambanci? Ka gamsu? Ka ji wata sabuwa kuma. Me huskar rashin gamsuwar?
Ai malam, ana magana ne akan mamu da limami.
Yanzu maganar wa ake wanda zai karatu? Mamu. Tayyib. Sai muka ce da mu ce sallar da ake ɓoye karatu mamu ya yi karatu, sallar da ake bayyana karatu mamu kada ya yi karatu. Mun fahimci wannan magana? Da wannan maganar da mu ce inda mamu baya jin karatu ya yi karatu, inda yake jin karatu kada ya yi karatu, cikin biyu ɗin nan wanne ya inganci? Kun me bambancin su? Akwai bambanci sosai. A yanzu ba hukunci ake tambaya ba, kai akar makalla. Ma'ana bambancin shine idan muka ce inda ake ɓoye karatu, sallolin da ba a bayyana karatu ko rago inda ba a bayyana karatu, mamu ya yi karatu, inda ake bayyana karatu kuma kada ya yi karatu, to ai liman yana iya yi karatu jama'a kuma su yawa, kai baka shi karatun ba. A nan mi za ka yi kenan? Gini kan inda muka ci, inda cewa muka yi inda aka bayyana karatu kada ya karatu kenan, kaga ba zai karatu ba. To amma kuma in aka yi shuru, sallar da ake shuru din wadda ba a bayyana karatu, micece illar da ya sa muka ce ya yi karatu? Dan bayan jin liman. To nan kuma an bayyana karatu amma kuma bai ji ba, da haka al'illatu mawjuda, illar akwai ta. Da haka su al'imamu Malik rahimahullah mazhabin su da wasu daga cikin malamai, inda duk baka jin karatun liman, in baka jin karatun liman ya bayyana ko bai bayyana ba, za ka yi mai, za ka yi karatu, saboda baka nan jin karatun shi. Amma inda ake jin karatun liman sai suka ce ka sha baki ka shu. To wannan ita ce maganar da al'imamu Malik ya tahi a kanta da malamin shi al'imamu Zuhri da kuma Ibn Mubarak da al'imamu Shafi'i a fatawar shi ta farko, da Muhammad sahibu Abu Hanifa da kuma Ahmad ibn Hanbal. Ita ce fatawar Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Me hujjar su? Suka ce Allah ya ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Allah ya ce in dai ana karatun Qur'ani ku saurara. Shin mutum yana iya haɗa saurare da magana?
Ba za ka iya ba. Sannan wa ansitu, kai shuru kuma aka ce. Suka ce da haka baka da hujjar liman na karatu kai ma ka zo kana dinga karatu. Wannan hujja ta farko kenan. Hujjar su ta biyu hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i. Manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bih, an sanya liman ne dan ai kwaikwayo da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara ku yi kabbara. A wani ƙari, ko kuma mu ce a ƙarshen hadisin sai ga wani ƙari, wa idza qara'a fa ansitu, idan liman yana karatu to sai ku shuru. To ita wannan ziyada din wa idza qara'a fa ansitu, to ita ce kuma akwai sabon rikici a kai. Akwai da dama daga cikin malamai waɗanda suka ce ita wannan ziyada ɗin laysat mahfuza, ba har da ce ta ba daidai. Shi yasa al-Imam Abu Dawud da su Ibnu Ma'in da su Abu Hatim Arrazi da su Addara Qutni da Abu Ali Naisaburi, wannan dukkan suka ce ziyara ce wadda bata inganta ba. Amma al-Imamu Muslim ya kaza a cikin sahihi ne mush'iran bi sihhatiha. Yana abinda me ya sharadin Imam Muslim shine ba zai kasi abin da yake sahihi kenan. Kaga al-Imam Muslim ya sahaha ta. Cikin wannan asirin al-Imam al-Albani a cikin takhrijin shi na Abu Dawud da An-Nasa'i ya sahaha wannan ziyada ne. Muna fahimta kenan? Kaga wanda ya sahaha ziyada din zai kawo hujja da ita, amma wanda bai sahaha ta ba kana ka sai ce maka ziyadatun shazzatun u'illat, yani la tasihhu. Sai da dalilin su na uku, ya tabbata hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama sallar da ya bayyana karatu a ciki, faƙala, Annabi ya ce: "Hal qara'a ma'iya ahadun minkum anifan?" Daga cikin ku shin akwai wanda ya karatu a ɗazu? Faƙala rajulun na'am, sai wani ya ce: "Eh ya Rasulallah." Faƙala, Annabi ya ce: "Inni aqulu mali unaza, ni kan ina cewa me yasa ne mutane na jayayya da ni, ina karatu suna karatu?" Kala, sai ya ce: fantahan nasu. Daga wannan maganar sai mutane suka daina karatu anil qira'a ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka daina karatu tare da Annabi, fi ma jahara fihi nabiyyu bil qira'a min as-salawat. Suka ce duk inda Annabi ya bayyana karatu to sahabbai ba za su yi karatu ba. Hina sami'u zalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da suka ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai waɗansu ma suka ce to wannan hadisi din ya shahi duk wani hadisin da ke nuna za ka yi karatu bayan liman inda ake shin karatu ne ko inda yake bayyana karatu. To yanzu ina mahallu shahid din? Fantahan nasu anil qira'a. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hujjojin malamai wayanda suke kawo hujja cewa mutum ba za ya yi karatu ba inda yake jin muryar liman. To amma ita wannan maganar cewa fantahan nasu, bayan bibiyar maganganun malamai da suka yi akan wannan fantaha din, za a gane cewa wannan fantahan nasu din ba Abu Huraira bane ya gaita, wa inna ma Ibnu Shihab az-Zuhri shine ya gaita. Ibnu Shihab ko idan yayi magana cikin fi asna'il hadith ko ya sanya magana cikin hadisi, me za mu kira shi? Za mu kira shi al-mudraj. Wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir ruwati ittasalat. Da haka wannan magana ba ta Abu Hurairah bace. Wal adillatu ala dhalika ma yali. Na farko, al-Imam Abu Dawud da kanshi cikin Sunan Abi Dawud, bayan ya rawaito hadisin sai ya ce: "Sami'tu Muhammad ibn Yahya ibn Faris", wa kenan? Az-Zuhli. Kala, ya ce: "Qawluhu fantaha an-nasu." Al-Imam Az-Zuhli min a'immati hadha ash-sha'n, kuma bal babu wani mutunan da ya san hadisan Zuhri kamar shi cikin malamai, ya fi kowa goguwa dangance da hadisan al-Imam Zuhri. Ya ce maganar cewa fantahan nasu zuwa ƙarshe, ya ce min kalamin Zuhri, magana ce ta al-Imam Zuhri. Bayan al-Imam Abu Dawud, al-Imam Abu Isa Tirmidhi a cikin Al-Jami', wannan mutane suka yi sani da Sunan, Yace rawa ba'd ashabi zuhri hadha alhaditha, waɗansu daga cikin ɗaliban Zuhri sun rawaito wannan hadisin, wa zakaru hadha alharafa, kuma suka kawo wannan magana din. Qala, ya ce qala Zuhri, Imamu Zuhri ya ce fantaha an-nasu anil qira'a hina sami'u zalika min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Zuhri ne gayi wannan magana. Magana ta uku, al-Imam al-Baihaqi a cikin as-Sunan ya ce hafiz al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i Abu Amrin ya hardace ƙauna hadha al-kalam, kasancewar wannan magana min qawli Zuhri, magana ce ta Zuhri, ba wai magana ce ta Abu Huraira ba. Ibn Abdul Barr ko a cikin al-Istizkar cewa yake yi wa amma qawluhu fil hadith fantaha an-nasu 'an al-qira'a ila akhir al-hadith, wannan magana sai ce fa aktharu ruwat Ibn Shihab anhu li hadha al-hadith yaj'alunahu min kalam Ibn Shihab. Yace aktharin wanda suka rawaito wannan hadisi din daga az-Zuhri suna sanya wannan magana ta zamanto magana ce ta al-Imam az-Zuhri. Imam al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin shi at-Talkhis al-Habir kenan, a mujalladi na farko, shahi na 565, yake cewa fantaha nasu ila akhir, ya ce mudrajun min kalamil habri min mudrajun fil khabari min kalami Zuhri. Yace magana ce wadda mudraj ce, an soka ta ce, magana ce sokakkiya ta Imamu Zuhri. Bayyanahu al-Khatib, al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya tabbatar da haka, ya tabbatar da haka. Wattafaqa alaihi al-Bukhari fi tarikh, kuma al-Imam al-Bukhari ya ittifaqi da shi akan wannan a cikin littafin shi at-Tarikh. Wa Abu Dawud, haka al-Imam Abu Dawud ma ya tabbatar da haka. Wa Yaqub ibn Sufyan, da al-Imam Yaqub ibn Sufyan, wa Zuhli, da al-Imam Zuhli kamar yadda Abu Dawud ya nakalto daga gare shi, wal Khattabi, da al-Imam al-Khattabi Abu Sulaiman, wa ghayruhum, da waɗansu malamai da ba su ba. Wannan shine abin da al-Imam an-Nasa'i shi ma ya tabbatar a cikin as-Sunan, shine abin da Ibn al-Mulaqqin ya tabbatar da shi a cikin as-Sunan. Kenan wannan magana ba ta zamantowa hujja. To idan ba ku manta ba, cikin karatunmu na Sifatu Salatin Nabi, wannan hadisi ya ɗaya daga cikin dalilan Muhammad Nasiruddin Albani da ya kawo kan cewa an rosa karatun Fatiha fi ma yajharu fihi al-imamu bil qira'ati lil ma'mum. Aw nasitum? Kasuratil mashaghil, rikicin mata da hayaniyar kasuwa ta sa kun manta ko? Allahul musta'an. To yanzu kaga kuma ga wani dalilin da ke ƙara tabbatar da cewa wannan magana din ba maganar Abu Hurairah bace. Al-Imam Muslim da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da al-Imam Ibn Majah, al-Imam Muslim ma ya rawaito wannan daga Abu Sa'ib. Abu Sa'ib ɗalibi ne na Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yayi sallah bai karanta Fatiha ba, sallar shi tawayayya ce, tawayayya ce, tawayayya ce. Sai Abu Sa'ib yake ce ma Abu Huraira, inni ahyanan akunu wara al-imam, ya ce wani lokaci ni ina kasancewa tare da liman, zan karanta Fatiha ko ba zan karanta ba? Qala, ya ce fa ghamaza dhira'i, sai ya kyahuci zira'ina. Sun maƙala, ya ce iqra biha fi nafsika ya Farisi, ya ce kai ka karanta ta a cikin ranka, ma'ana kada ka bayyanar da ita. Kenan kaga yaya za a yi a ce fantahan nasu magana ce ta Abu Huraira, kuma ya dawo yana ba da fatawa ga tabi'ai cewa su karanta Fatiha lokacin da suke bayan liman? Shi yasa al-Imam al-Baihaqi adraka hadha al-ma'na. Al-Imam al-Baihaqi da ya fahimci wannan sai yake cewa kaifa yasihhu zalika an Abi Huraira, ta yaya za mu ce wannan ya inganta daga Abu Huraira, wa Abu Huraira ta ya'muru bil qira'ati khalfa al-imam fi ma jahara wa fi ma khafata, kamar yadda ke cikin littafin al-Ma'rifa. Ya za mu ce Abu Huraira, wannan magana ta Abu Huraira ce, alhali Abu Huraira da kanshi fatawar shi shine za ka yi karatu bayan liman ya bayyana karatu ko kuma ya ɓoye karatu? Da haka wannan hadisi daga yau ka ji wannan bayani a kai, da ka ji wani ya jawo shi ka ce to mudrajun min kalamin Zuhri. To sai hadisi na huɗu, ko mu ce hujja ta huɗu kai, suka ce man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Wannan kai Muka ce al-Imam al-Albani ya sahahata. Don haka wannan suka ce dalili ce da ke nuna cewa in kana tare da liman ba za ka yi karatu ba inda kake jin karatun liman. Saboda me? Saboda Annabi ya ce man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Idan ka ce to me yasa ba za ku ce hatta asirriya ba, sai su ce a'a, asirriya muna da hadisai da ke nuna cewa in kana bayan liman cikin asirriya za ka yi karatu. Wadih? Tayyib. Magana ta biyu kenan. Magana ta uku, duk inda kake sallah, kana mamu ne, kana liman ne, kana sallah ne kai kadai, kana bayan liman yana bayyana karatu ko yana ɓoye karatu, za ka yi ƙira'a. Wannan shine mazhabi na Imamu Shafi'i a fatawar shi ta ƙarshe, da ashabu ɗin shi, da al-Imamu Ibn Hazm, da al-Imamu Shaukani, da Ibn al-Uthaymin min al-mu'asirin. Bal ba Ibn al-Uthaymin ba kadai, taqriban malaman Hijaz aksarin su ala hadhihi al-fatwa, su Abdul Muhsin al-Abbad wa man shakalahum min a'immati hadha al-asr. Suka ce na farko, mu lura da kyau, Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ba Annabi ne aka sabkar ma wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu ba? To kuma shi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Da haka suka ce waccan aya din amma ce, amma wannan hadisi istisna'i ne, khas ne, shi ke rage faɗin waccan ayar. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suka ce illa fil fatihati fi salati wara al-imam. Me yasa kuka ce banda Fatiha? Suka ce gashi Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wadih? Suka ce dalili na biyu, manzo Allah ya ce man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil qur'an fa hiya khidaj. Salasan, su uku Annabi ya ga haka. Duk wanda ya salla bai karanta Fatiha ba, sallar shi tauyayya ce. Wannan shine hadisin da Abu Sa'ib din ya rawaito daga Abu Huraira. Suka ce ya kace sauya sallar ka tauyayya ce, ma'ana bata inganta ba, sallar ka bata inganta ba. Suka ce ga wani hadisi kuma daga wani daga cikin sahabbai yake cewa Annabi ya ce watakila ku kuna karatu bayana. Suka ce na'am ya Rasulallah. Kale ce la taf'alu, kada ku yi haka, illa an yaqra ahadukum bi ummil kitab, sai dai in ɗayan ku zai karanta Fatiha, au kala, ko kuma cewa fatihatul kitab. Kaga yanzu wannan ya nuna me? An hana karatu amma banda fatihatul kitab. To wannan hadisi din asalin shi hadisi ne na Abu Qatada, in zakirata bata yaudare ni ba. Asalin shi hadisi ne na Abu Qatada, amma wannan ziyada din ta cewa la fala taf'alu illa an yaqra ahadukum bi ummil kitab, ko da kaga cikin Takhrijatul Albani ya ingantar da ita, kada ka rudu. A Silsilatul Ahadith Da'ifa yake cewa wannan ziyada din sokakkiya ce, bata inganta ba. To yanzu cikin waɗannan maganganu wani ƙauli ne arrajih? Rashin karatu. Ha? Magana farko. Magana ta biyu shine idan kana bayan liman, in kana jin ƙira'ar shi, kada ka yi karatu. Idan kuma baka jin ƙira'ar shi, ka yi karatu. To amma waɗannan hadisai da suka zo da umumin la salata, la salata, ina za mu sa su? La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab.
Waccan aya ita ce za ta
Eh to, amma ai ba a ce ka riƙe aya kai watsi da hadisi ba.
Shi ma ya yi aiki da shi.
Ina aka yaki da shi?
Shi ne ai limami ya
La salata, babu sallah, liman lam yaqra. Hal anta qara'ta?
La, walakin attabi'u al-imam, innama ju'ila al-imam li yutamma.
To shi kenan, tunda inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, in yayi ruku'i sai ka jira, sai ka ce yayi maka.
A'a, ai kuma ba wannan cewa ai koyi aka ce kai da shi.
Eh to ai To ai ko ba yayi Fatiha, me yasa ba za ka yi ba?
Idan yayi kai. A'a, saboda kana jin karatun shi, fa idza qara'ta al-qur'ana fastami.
Eh, shine da ce fastami'u aka ce wa ansitu. To kuma ya ce la salata.
Ha?
Wannan can da an koyi bayanin lokacin liman ma aka yi bayani ya kabbarta, ya kabbarta ku kabbarta. Da aka an tsallake bayan fatiha aka ce in ya ce amin ku ce amin. To dan me aka ƙetare ana karanta? Wannan ba ya bayanin ta ba. Kawai sai an zo ƙarshe aka ce ya ce amin.
Wa idza qala, idza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ya ce amin ku ci. Kaga munakasha tana da daɗi. Yanzu kaga wannan shi ma ya ƙaro wani dalili cewa tun da aka ce in ya ce amin to kai ka ce amin, wannan ya nuna ba sa karatun Fatiha shi za ka sai ya ce me. Sannan Shekul Islam ya yi wata magana mai kyau wanda maganar shi ta tunan yomin da ita, wa illa an manta da ita. Shekul Islam yake cewa law kanat al-qira'atu fil jahariyyati wajibatun ala al-ma'mum, da karatun Fatiha wajibi ne akan mamu, la lazima ahadul amrayn, to da ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu sai sun zama lazimi. Imma an yaqra'a ma'al imam, ko dai mamu liman na karatu shi ma yana karatu. In aka yi haka, wa idza quri'a alqur'anu bai aiki da ita ba. Wa imma an yajiba 'ala al-imami an yaskuta lahu hatta yaqra, ko kuma ya zamanto shi limamin a ce to tunda mamu karatu wajibi ne akan shi na Fatiha, to kai liman yi shiru sai ya karanto Fatiha dan kar ya saba ma idza quri'a alqur'anu. Muna fahimta? Ɗaya daga cikin biyu ɗin nan sai an yi ɗaya. Sai ya ce walam na'lam niza'an bainal ulama annahu la yajibu 'ala al-imami an yaskuta li qira'ati al-ma'mum bil fatihati wala ghayriha. Yace mu kuma ba mu san saɓani ba tsakanin malamai kan cewa liman ba wajibi ba ne akan shi ya tsaya jiran mamu sai ya karanta Fatiha. Yace wa qira'atuhu ma'ahu, kuma yayi karatun tare da liman, manhiyun anha, an hana yayi qira'a din. Yace bil kitab, da ayar Qur'ani, wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Yace wa sunnati, haka sunna ma ta hana, man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a. Yace fa thabata annahu la tajibu alayhi al-qira'a. Da wannan sai ya tabbata ba wajibi ba ne akan liman, akan mamu kai ya karanta Fatiha ma'ahu fi halil jahari, lokacin da liman yake bayyana karatu. A cikin Alfatawa al-Kubra Ibn Taymiyyah ya wannan magana. To kaga tun da waɗannan halayyan guda biyu ba wanda zai hau, to a wannan lokaci ne mamu zai karanta Fatiha? Idan muka ce ya karanta Fatiha tun farkon sallah, ko dai ya zamanto ya riga liman gamawa, ko kuma ya zamanto bayan karatun liman. Su masu waccan fatawar idan ka tambaye su a ina za yi, sai kai sun hara to duk inda ta sawaka, haka za su ce ma, ko dai kabla an yantahi al-imam ko kuma ba'da an yantahi al-imam. To wannan matsalar da zaka samu shine in ka haro ka riga liman karewa, ko kuma kana cikin yi sai liman ya ce ghairil maghdubi alaihim, ka kuma dole sai ka baro taka Fatiha kuma ka sake dawowa ka ce amin. To yanzu tunda amin ta shiga tsakanin ayoyin kuma ya za a yi? Sakewa za ka yi ko isti'aza za a yi ka ɗora daga inda ka tsaya, ko kuwa daga amin ɗin kuma zarcewa za ka yi? Kaga wannan dukkan su ishkalat ne, wannan dukkan su ishkalat ne. To amma ya za mu yi da karatun la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab? Ya za mu yi da wannan hadisi? Za a karanta? Shi ai wannan sun ce za a karanta. To ai hujjar ce ake nema, ba kawai za a karanta ba shine magana.
Lokacin da yake karatu bayyana ka saurara, in raka ta surta ta ka
A bar shi akan kawai in kana kai ɗaya ne. In ka sallah kai kaɗai to la salata, amma kana tare da liman ya aiki akan.
Kaji yana cewa wai idan kana sallah kai kadai ko kana liman la salata, in kana bayan liman kuma to wannan hadisi din fastami'u lahu, sai kai aiki da fastami'u lahu. Musamman ku lura da na mi ayat ta ce wa ansitu, ka ja baki kai shuru kawai shine za ka yi. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, sai ka ce na yi Fatiha. Me dalilin ka yi Fatiha? Man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Kai qira'a bi nassil hadith, sai dai in ka da'afa hadisin kuma koma rikicin takhriji da kai, amma in dai ka sallama hadisin ya inganta to qira'atuhu qira'a. To me yasa ba za mu ce to in liman yayi ruku'i Ka ce to shikenan, sai mu ce a nan dan Annabi bai ce ba man kana lahu imamun farruku'il imamu lahu ruku. In ka kawo wannan hadisin kuma sai mu ce shikenan. Mun fahimta? Wala alla bi hadha yazulu al ishkal. Da haka dai magana mafi inganci shine idan kana bayan liman, kana jin karatun liman, to ba za ka karanta Fatiha ba ko kuma wani abu, za ka saurari liman kawai. Inda ba nan ba kuma sai ka karanta. To nan yana da muhimmanci mu fahimta, akwai wanda suke sakaci, inda ba su jin karatun liman sai ga ba su karatu. Irin wannan baka da sallah. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wanda zai mantawa, an zo ko a raka'a ta uku ko a raka'a ta huɗu, ko kuma in sallah ce da ake ɓoye karatu gaba ɗaya, ya manta bai karanta Fatiha. Duk raka'ar da baka karanta Fatiha ka manta, wannan raka'ar ba ta yi ba. Hadhihi almas'ala muhimma jiddan, intabihu la. Mutane da dama suna kwafsa a cikinta. Kawai sai ya zo ya yi kabbara ya manta, can sai an yi ruku'i sai ya tafi. A nan liman bai ɗauke ma ita, dole sai ka karanta. In ka manta ta kuma, wannan raka'a sai ka ramka ta, wannan raka'a din sai ka ainihin ramka ta. To sai na'am.
In ka zo ka kallo ka zo masa ka ɗauko ya ruku.
Ka yi gaugawa.
Can na za.
Eh, can ne za ha ana shakku akan me? Kan ya iya ko ya karanta ko me? Kamar bai iya ba, akwai kurakurai, a bai mahalatta ka bi shi sallah ba ne. Limamin da bai iya sallah ba, ko yana limamin da bai iya Fatiha ba, ko yana barin wani harafi, kamar misali wala dallin ya cire shaddan nan, ko iyaka ya ce iyaka, wannan bai ma sallar shi ma ba ta yi, balle ka bi shi. Muna fahimta? Wanda bai iya Fatiha ba ko yana da kurakurai cikin Fatiha masu taba ma'anar Fatiha, la tajuzu salatu khalfahu, kar ma ka bi shi ka bata lokacinka. In ka yi mai ƙoƙari shine kai mai nasiha, shine wajibi a kanka. To sai matsala ta gaba, wani lokaci ne Fatiha take haɗuwa bayan mamu inda ba wannan matsalar da muka tattauna? Wurare guda biyu. Wuri na farko, in ka isko liman cikin ruku'i. In ka isko liman a cikin ruku'i, me ya dalili akan haka? Akwai hadisin Abu Bakra wanda al-Imam Abu Dawud wa ghairuhu sun rawaito shi, lokacin da ya zo isko Annabi yana cikin ruku'i sallallahu alaihi wasallama, ya zo a gaggauce yayi ruku'i bayan sahu. Annabi da aka yi da sallah sai ya hana shi. Shine muka ce a nan abin da Annabi ya hana shi shine mai gaugawan nan da yi. Da haka ruku'in da ya samu, Annabi bai ce mishi a tunda baka yo Fatiha ba baka samu ruku'i ba. Wannan sai ya nuna cewa tabbas wannan raka din ta inganta. Da haka idan ka isko liman yana cikin ruku'i, ka bi shi a cikin ruku'i, to wannan sallah din taka ta tabbata. Wannan hadisi na Abubakar, hatta Imam Bukhari ya ainihin rawaito shi da al-Imam Abu Dawud. Hali na biyu, idan ka zo kana masbuki amma ka yi yunkurin karanta Fatihar, sai dai Fatihar kahin ka kammala ta sai liman ya yi ruku'i. Kamar misali, ka zo ka yi kabbara, ka fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, kawai shikenan sai liman ya ce Allahu akbar. Kaga ka fara, ba manta ne kai ba, ba bari ba ne kai. Wadih? To irin wannan halin, wannan Fatiha din ta haɗi da gare kada ka ce za ka tsaya kai ta Fatiha sai ka kammala, dan Annabi cewa fa iza raka'a farka'u, in liman yayi ruku'i to kai ruku'i, bai ce ka tsaya ka kammala Fatiha din ba. Wannan ita ce fatawa ta Allajnatu Da'ima, ita ce fatawa ta al-Imam Ibn Baz, ita ce fatawar al-Allamatu Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. To bayan wannan sai wata matsala da take da alaka da wannan, wanda za mu riskar da ita a nan, duk da yake hadisin da yake biyowa ne za ta hidacewa. Shine mun ga hukuncin karatun Fatiha, to amma me ya rage mana? Hukuncin karatun sura. Me hukuncin karatun sura karan kanta? Amsa shine karatun sura a cikin sallah ba wajibi ba ne bi ijma'il ulama, da ijma'in malamai ba wajibi ba ne, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, akwai hadithin Sulaim al-Ansari wanda yake cikin a riwaya ta Ibn Khuzaima, Annabi ya tambaye shi, in kana sallah mi kake yi? Yace Fatiha kawai nake karantawa. Yace aqra'ul Fatiha Zan karanta Fatiha in roƙi aljanna, in nemi tsari daga wuta. Fatiha kaɗai. Annabi bai ce ina sura, ina ayoyi, Annabi bai tambaye shi ba wannan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya nuna ya halatta mutum ya taƙaita kan karanta Fatiha kaɗai a cikin sallar asuba ne ko azhar ko la'asar ko cikin dukkan raka'o'i, da gangan ne ko ba da gangan ba, ya halatta ka tsaya kan Fatiha kaɗai. Wadih? Tayyib. Sannan abu na biyu, Ata ya rawaito daga Abu Huraira, asari wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito shi. Abu Huraira yake cewa a cikin kowace sallah akwai karatu. Abinda Annabi ya jiyar da mu a karatu za mu jiyar da ku, abinda Annabi ya ɓoye muna sallallahu alaihi wasallama za mu ɓoye muku. Sai ya ce wa man qara'a bi ummil kitab faqad ajza'at anhu, duk wanda ya karanta Fatiha kadai to ta wadatar da shi. Wa man zada fa zalika fadlun, wanda ya ƙara kan Fatiha, ya ƙara wani abu na karatu, sura ko wani ɓangare na ayoyi, faqad fa zalika afdal, wannan shi yayi falala. Al-Imam an-Nawawi yake cewa wa fihi istihbabu sura ba'da. Wannan hadisin ko wannan asarin na Abu Huraira yana nuna cewa mustahabbi ne mu karanta Fatiha, mu karanta sura bayan Fatiha. Sai ya ce wa hadha mujma'un alaihi, wannan malamai sun yi ijma'i akan shi, fi subhi, a cikin karatun asuba, sallar asuba, wal jumu'a, da sallar juma'a, wal ulayaini min kulli salawat, da dukkan raka'o'i biyu biyu na farko a cikin dukkan salloli gaba ɗaya. Yace huwa sunnatun inda jami'il ulama, dukkan malamai gaba ɗaya sun tayi akan cewa sunna ne. Haka al-Imam Ibn Qudama yana daga cikin malaman da suka nakalto wannan ijma'i cewa dukkan malamai ba wanda ya ce wajibi ne, sunna ce. Imam Nawawi ya ce wa haka al-Qadi Iyad, babban alƙalin nan Iyad ya hakaito an ba'd ashabi Malik, daga waɗansu daga cikin ɗaliban Maliku ko kuma 'yan mazhabin Maliku, wujubar surati, cewa wai wajibi ne sai ka karanta karatu, sai ka karanta sura. Yace huwa shazun mardudun, wannan magana ce botsararriya, ta kauce maganganun malamai, kuma magana ce da ake watsi da ita. Yace wa amma suratu fi thalitha war rabi'a fakhtalafa al ulama, amma ɗora ita surar kuma a raka'ar ka ta uku da raka'a ta huɗu, malamai sun yi saɓani akan wannan. Hal tustahabbu aw la, mustahabbi ne ko a'a? Wa kariha zalika Malikun, Imam Malik ya ce makaruhi ne rahimahullahu ta'ala. Wastahabbahu Shafi'i radiyallahu anhu, al-Imam Shafi'i ya ce mustahabbi ne ka karanta sura a raka'a ta uku da kuma ta huɗu. Yanzu nan magana biyu muke. Hukuncin karanta sura muka ce da ijma'in malamai sunna ne. To kuma ita sura din karanta ta a raka'a ta uku ko ta huɗu ƙari kenan, da gangan, ba wai cikin mantuwa ba. In cikin mantuwa ne wannan babu komai a kanka. Ana magana cewa da gangan din ma ka karanta mustahabbi ne a wajen Imamu Shafi'i. Fi ya ce fi qawlihi al-jadid duna al-qadim. Amma wannan fatawar ita ce fatawa ta Imamu Shafi'i a mazhabin shi na sabon mazhabi. Dai Imamu Shafi'i yana da mazhabi guda biyu. Lokacin da ya zo Masra sai ya canza, ya dinga sabin fatoyin da ba na baya ba. Sai malamai suka tantance fatoyin, sai a ce aljadidu da alqadimu. To a fatawar shi ta biyu sai ya ce karanta Fatiha, karanta sura a raka'a ta uku, a raka'a ta huɗu sunna ce. Amma wani abun mamaki, sai al-Imam Nawawi ya ce wal qadimu huna asahhu, amma tsohuwar fatawar ta yi inganci. Shi Imamu Shafi'i mai mazhabin shi? Imamu Nawawi nake so in ce Shafi'iyya. To ga malamin mazhabin ya yi fatawa a farko, ya dawo ya rosa saboda ya gabata da inganci. Amma shi kuma Nawawi sai ya zo ya ce a tsohuwar ta yi inganci sama da sabuwar. To mu ma sai mu ce kalla, wannan fatawar taka Nawawi laysat sahiha, bata inganta ba, saboda muna da dalilai kamar haka. Da haka fatawar al-Imamu Malik cewa ɗora sura a raka ta uku ko ta huɗu ijtihadi ne da lam yusib fihi, bai dace da gaskiya ba a ciki, bai dace da daidai ba, rahimahullah. Haka al-Imamu Shafi'i da ya zo ya yi fatawa ta biyu, sai mu ce akwai tafsili. Idan yana nuhin wani lokaci ba kullum ba ka karanta sura a raka ta uku da raka ta huɗu, wannan mustahabbi ne, sai mu ce daidai fatawar take, amma ba kullum ba, ba kullum ba. Saboda in ka karanta kullum ka saba ma waɗansu hadisan wanda su ne mafi yawan aikin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, cewa mafi yawan abin da annabi ya lazimta shine rako'in nan, raka'a ta uku da ta huɗu baya dora sura, raka'a ta uku da ta huɗu baya dora sura. To al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi, bal wannan hadisin hadisi ne tabbatacce, wani daga cikin ire-iren shi ko kuma shi din ma ne zai zo gare mu a cikin wannan littafi ne. Sahabin nan da yake karanta qul huwallahu fi kulli rak'atin, duk da kissar guda biyu ce. A riwaya ta Tirmizi, a cikin kowace raka'a wannan sahabin yake karanta qul huwallahu, a cikin kowace raka'a yana limanci. Lazimin wannan maganar shine me? Da raka'a ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, tunda an ce fi kulli raka'atin, ya nuna dukkan sallah yana dora sura kenan. Kaga wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, ga babban sahabi, shugaban al'umma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, ya tabbatar isnadi hasan cikin Muwatta ta al-Imam Malik, an samu a raka'ar magariba ta ƙarshe ya ɗora sura. Kaga wannan ita ce fahimtar Abubakar radiyallahu anhu. Da haka zancen cewa ba a yi, wannan magana ce da'ifiya. Sai dai sukan ce to akwai cin karo tsakanin hadisan da ke gwadin cewa ana karanta Fatiha ne kadai a raka'a ta uku da raka'a ta huɗu, Fatiha kadai ake karanta, da hadisin Sa'id wanda ya nuna cewa ana iya karantawa a raka'a ta uku da raka'a ta huɗu, ana iya ɗora sura. Sai mu ce babu cin karo. Malamai da dama sun tabbatar da haka. Idan ka dubi Subulus Salam na Imam San'ani, ya ce jam'i ne za a yi tsakanin hadisan. Ka'idar malamai kuma shine aljam'u aula min at-tarjihi in amkana. In ana iya hada hadisai biyu a yi aiki da su gaba ɗaya, to ba za mu rinjayar da ɗaya ba akan ɗaya. Shi yasa Imamu San'ani cikin Subulus Salam ya ce za mu iya hada hadisan, sai mu ce wani lokaci ne annabi yake karanta sura sallallahu alaihi wasallam a raka'a ta uku ko kuma a raka'a ta huɗu. Wannan ita ce fatawar al-Imam Ibn al-Qayyim kahin San'ani a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Haka al-Imam Ibn al-Uthaymin a cikin littafin shi Sharh al-Mumti' shi ma ya ce jam'in da za a yi kenan. Haka malamin Ibn al-Uthaymin, Ibn Baz kenan rahimahullahu ta'ala, shi ma ya ce jam'in da za a yi kenan. Haka al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah shi ma ya ce jam'in da za a yi, wa ghairuhum, da waɗansu da ba su ba daga cikin malamai. Da haka wannan sunna ce tabbatacciya. Wani lokaci idan ka karanta Fatiha a raka'a ta uku da kuma raka'a ta huɗu, sai ka ɗora sura. To amma wanda suka yi kowa yin magana mai rauni a cikin wannan matsala su ne 'yan Hanafiya. Su 'yan Hanafiya ta suka in ka ɗora ma sai ka yi ƙabli ko ba'adi, sai an bi ka sujudu as-sahw. Dan suka ce ka yi ƙari, in mutum ya ƙari kuma to za a yi wali ziyarati maza sajdatani ba'da salam. Ane ya kamata mu kwana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.